الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاء
Ta yi ma Allah sujjada, ta yi kirari, ta ci gaba da tahiya. Yanzu kaga muna dare ko a wani ƙasa yanzu ba su ma buɗe baki ba. Akwai ƙasashen da su rana ma ba su ga sai cikin wata 6 in an ga rana ɗauka ake ana filimi, ga rana ta hito, ga rana ce ku zo Nijar, Allah za ku gaji da filmage. Wa kullum fi falakin yasbahun. Kuma lokaci yayi, sai gobe insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
ذلك رجع بعيد. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها، أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وقوم لوط. وعاد وفرعون وأصحاب الرس وثمود. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وقوم لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna dare na biyu ga watan Ramadan, ini na ɗaya Litinin, daren Talata, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, a cikin wannan masallaci Masjidin Sahaba, tare da 'yan uwa masu albarka. Allah ta'ala ya ƙara albarka a rayuwarmu. Muna neman afuwa saboda mun ce 9 da minti 45 za a fara. Muna neman afuwa, gobe insha Allah za a yi iya ƙoƙari a fara wannan lokaci insha Allah, saboda akwai mutane daga nesa Waɗanda daga Losa Gungu sun ka hito, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai na Kwara Kano, akwai na ina. Ko da daren Ramadan, daren ibada ne. Watan Ramadan gabaki ɗaya watan ibada ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya zamanar da ƙasashenmu lahiya. Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Allah ya muna maganin abun da ba mu iyawa. Allah ya wadatar da mu da ilimi mai zurhi, mai albarka da ikhlasi. Allah ya albarkanci matasanmu. Allah ya albarkanci lattizawanmu. Allah ya albarkanci iyayenmu da matanmu da ƙannanmu da ɗiyanmu da jikoki da kamakunnai, ya rabbal alamin. Akwai 'yan uwa da sun ka samu ƙaruwa, Malam Maniru da kuma Malam Adamu Tela kenan. Allah ya raya musu ɗiyan nan akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ya samu waɗannan yara albarka, waɗanda kuma ba su da, Allah ya ba su ɗiya masu albarka. Waɗanda ba su da arme, Allah ya datar da su da mazaje da mataye na gari. Muna cikin Suratul Anbiya, inda Allah Ta'ala yake ba mu labarin kaɗaituwarsa, yana nuna muna shi kaɗai ya dace a bauta masa, da dalilai waɗanda suke nuna ma mai hankali ba wanda ya dace a bauta ma in ba Allah ba. Allah Ta'ala yana ba talikai dalilai waɗanda in mutum ya natsu ya mai da hankali zai gane bai dace ka bauta ma wani Allah ba. Komi girmansa, komi matsayinsa, duk matsayin mai matsayi Allah ne ya bashi, duk girman mai girma Allah ya bashi. Allah shine al'azam, al'aliyu, al-kabir. Ba a bautan kowa in ba Allah ba. To Allah Ta'ala ya ci gaba da ba mu adilla waɗanda suke ƙarara masu nuna girman Ubangiji Ta'ala. Gakka dibi girman malami kai masa bauta. Shi malami yana shiryarwa ne, yana karantarwa, ya faɗakar da al'umma, ku bi hanyar Allah, ku bi hanyar Annabi. Bakin aikin malami kenan, ya yi ma mutane addu'a, ya nuna ma mutane shiryar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Amma ba a yi masa bauta, wala yana raye, wala ya mutu, Allah ake ma ibada. Ba a bautan mala'ika, ba a bautan annabawa, sun zo su karantar da mutane tauhidi ne. Aya ta 29, faɗan Allah Ta'ala, awalam yara allazina kafaru.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Na'am.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Kaga bayan Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa mala'iku da ake bauta ma, duk wanda ya faɗi cikin mala'ikun cewa shi abun bauta ne koma bayan Allah, sakamakonsa shine hutar jahannam. Mala'iku ba su taɓa faɗa ba, ba su taɓa cewa su ɗiyan Allah ne ko a bauta musu. Haka da'awar annabawa kira ne zuwa ga abi Allah shi kaɗai. Suna kiran mutane ne, in an ce a haɗa kan musulmai da sharaɗi a haɗu a kan tauhidi da sunna. Ba dai a zo a haɗu ba, wanga na bid'arsa, wanga na cewa Allah uku ne, wanga ya ce kowa Allah ne, komi Allah ne, a ce a haɗu duk musulmai ake. Musulmin ƙwarai shine mai la ilaha illallah. Allah Ta'ala ya ce, awalam yaral lazina kafaru, shin kafirai ba su ga ba? Duk maluman tafsiri, maluman qira'at sun karanta da wawun, amma Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala shi ya karanta alam yaral lazina kafaru bi gairi wa, kamar yadda Imamu Shankiti ya ka a cikin tafsirinsa, Allah ya ji kansu da rahama. Duk ma'anarsu ɗai. Shin kafirai ba su ga ba? Gani na basira, na lura. Kana iya ganin abu amma baka kai hankalinka ba, baka hasaso me ake so ka kalla ba. Sama da kuke gani akwai ayoyi da yawa a ciki. Ƙasa da muke tafiya a kai, mu yi gini, mu yi shibka, mu kwanta, mu yi balaguro, akwai ayoyi da yawa wanda ke nuna mana Allah ya dace da bauta. Allah Ta'ala ya ce, shin kafirai ba su ga ba, annas samawati wal arda, cewa sammai da ƙasai, kanata ratqan. Arratqu, malumai da yawa sun tafi akan me ake nufi da arratqu. Arratqu masdari ne na rataqa, rataqahu idza saddahu, ma'ana toshewa. Idan an toshe abu, an rihe sa, Kamar mace wadda sadda farjaha, wanda farjinta akwai waɗansu cutuka da ke kama waɗansu ɗaiɗaikun mata wanda bayan arme ake gane miji bai iya saduwa da su saboda ƙofar tana rihe. To ana ce mata arritqa'u. Ciyo ne wanda yake kama waɗansu daga cikin mata in ba an yanke ba, kuma illar tana samuwa ne a rishin yin kaciya, saboda yin kaciya na ɗiya mace sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasa. Yahudawa ne da waɗanda ke goya musu baya suke kawo cewa akwai illa, akwai illa, a bar yin kaza, alhali Annabi ya yi umarni a lokacinsa, ya ba da dama. Akwai wanzammai mata, Annabi na nuna musu akwai fawa'id da yawa da ke gare su. Malumai sun ce in an sa mace kaciya yana rage mata sha'awa lokacin balaga. In ta kai shekarun balaga, to ba ta da kwaɗayin namiji kamar yadda in ba a yi mata kaciya ba. To dama su ko Yahuda Nasara suna son ne âge de puberté, lokacin balaga, mace tana da gaugawar son kowane ɗa namiji da ta gani, saboda wannan shekaru shekaru ne na hauka. In ba akwai tarbiyya ba, in ba akwai addu'a ba, to mutum bai san me yake so ba. Shekarun balaga kamar shekaru ne wanda babu nazari sosai a ciki. To da wahala ɗiya mace ta tsallake wannan shekaru salim alim, sai in Allah ya mata dace subhanahu wa ta'ala. Imamu Shankiti ya kawo maganganun malumai guda biyar na cewa anna samawati wal ardi kanata ratqan, me ake nufi? Waɗansu sun ce Allah ta'ala ce kafirai ba su gaba sammai da ƙasai sun kasance a haɗe a wuri guda, sai Allah ya ma'ana ya hidda su a juna, ya bambanta su. Waɗansu sun ce abinda ake nufi anna samawati wal ardi kanata ratqan, sammai guda bakwai a da dunkule suke wuri guda, haka ƙasai guda bakwai. Kamar yadda sama take bakwai, haka ƙasa ma guda bakwai ne. Nassin Qur'ani da kuma nassin hadisai sun bayyana. Waɗansu sun ce a anna samawati wal ardi kanata ratqan, sammai sun kasance duhu zalla ne, babu haske a cikinsu, haka ƙasa duhu zalla ne, babu haske, sai Allah ya haskaka su subhanahu wa ta'ala. Waɗansu sun ce a sammai da ƙasai guda bakwai a da sun kasance babu su samsam, Allah ta'ala ya halice su, ya samar da su subhanahu wa ta'ala. Duk waɗannan akwan na malumai suna da adilla a cikin kutubu nasu na tafsirai, wanda malumai suna bibiyar nasoshin hadisai da kuma ayoyin Alkur'ani mai girma. Amma magana ta farko ita ce mafi ƙarhi daga cikin maganganun malumai, annas samawati wal arda kanata ratqan, da sammai da ƙasai dunkule suke cikin juna, dunkule suke. Allahu akbar. Malumai sun yi saɓani, to sama da ƙasa, sama Allah ya riga ya halitta ko ƙasa? Waɗansu sun buga dalili cewa ƙasa ce, suna da aya a cikin Suratul Baqara, huwa allazi khalaqa lakum.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine wanda ya halitta muku duk abun da ke a doron ƙasa. Thumma stawa, istawa anan ay alqasd, sannan Allah ya nuhi zuwa sama. Nan ba daidaituwa ce ba, summa stawa. Malumai sun ce al-istiwa anan alqasd, bayan Allah ya halicci ƙasa ya raba su ƙasa bayan ƙasa har guda bakwai ne, akwai tazara tsakaninsu. Summa stawa ila sama, sai nuhi zuwa sama, fasawwahunna, ya daidaita sab'a samawat, sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masani ne akan dukkan wani abu. Waɗansu sun ka ce wal arda cikin Nazi'at, wal arda ba'da zalika.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Kaga bayan Allah ya yi sammai, summa ba'da zalika al arda, sai Allah ya shimfiɗa ƙasa da duwatsu da abun da ke samanta. Kenan waɗansu suna cewa sama Allah ya riga halitta sannan ƙasa, waɗansu sun ce ƙasa ne. To nan kuma Allah ya ce dunkule suke a da, sai Allah ya rabe su. Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala fa'alu lima yurid, yana nuna mana ikonsa. Kai baka nan lokacin da an kai sammai.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Kaga nan Allah ya nuna cewa yadda ya tsara halitta, kasai Allah ya halicce fi yaumain, a cikin ini biyu, saboda halittar sammai da kasai fi sittati ayyam. To za a rarrabe muna ƙasa an halice ta fi yaumaini. Ya za ku kafirci ma Allah da ya halicci ƙasa fi yaumain wa taj'aluna lahu andada, ku sa masa kishi alhali bai da kishiya? Na'am.
ذلك رب العالمين.
Wannan shine ubangijin talikai.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين.
Kaga sannan ya sa duwatsu ya kafe wannan ƙasa don gattai talallabiya tangal-tangal da mutane. Ganin damar Allah ne, da Allah ya bar ƙasa mai sulubi tahiyan ma sai an yi koyo. Nawa mun ka biya Allah da ya kafe muna ƙasa, sai ya fidda tsirrai a ciki. Akwai abubuwan da sai an yi ruwan sama, ba wanda ke shibka su suke hitowa. Ciyawa wa ke shibka ta? Mata'an lakum wa li'an'amikum. Akwai ciyawar da magani ce, ku ci, dabbobinku su ci. Allahu akbar. Sannan Allah ya kaddarta, ya daidaita duk abun da ya kamata a yi a ƙasa, kogi na ruwa, ƙorama na ruwa, ɓangaren teku da ɓangaren isa. Nawa mun ka biya Allah? Fi arba'ati ayyam, a cikin kwanaki guda 4, ba irin naku ba na lissahi. Allah ta'ala ya ce sawa'an lissa'ili, daidai yake ga masu tambaya. Ka sa akwai wanda suke gani cewa to da Allah ya halicci sammai fi sittati ayyam, to kenan mako na da ini 7. Daga nan Yahudu sun ka ce to ranar Asabar ne Allah ya gashi sai ya huta, jour de repos, ta'ala Allahu an zalika. Nasara sun ka ce a ran Lahadi ne. To musulmi kuma da bai san ciwon kansa ba sai ya ce Lahadi shi ma repos. Da shagon tsawa kira shi, a baka gane yau Lahadi na ban aiki. To kai mene ne? Ka yarda Allah ya huta? A cikin suratu Kaf da mala ya gabatar, Allah ta'ala ya gaya muna halittar da Ubangiji ta'ala ya yi, ya samu damuwa, ya samu gajiya. Allah ramma.
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Walqad khalaqna samawati ko?
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Afa'ayina.
أفعينا بالخلق الأول.
Allah ya ce wai mun samu gajiya ne a cikin halittar farko? Wa ya taimaka ma Allah lokacin da yake halitta? Akwai wani ma da Allah ya sa shaidu rana kawai, akwai wanda ya ga lokacin da Allah ya halice ta? Bi kun fa yakunu ne. Allah ya ce mun yi halittar sammai da ƙasai da abun da ke tsakanin fi sittati ayyam wa ma massana min lughub, babu wani gajiya da ya shahe mu. Kai ne ta'ban, gajiyayye, ɗazu da rana ta kusa faɗuwa in an kalle ka ya kake kama miskini ko ka bugu kan ranar ga faɗuwa kun ta faɗi, sai kuma gobe insha Allah. To Allah ta'ala ba abun da ke shafin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine alqadiru. Allah ta'ala ya ce kafirai ba su gaba anna samawati wal arda kanata ratqan, sun kasance a da a haɗe a dunkule, fa fataqnahuma. Alfatqu alfasl baina shay'ai, a rabe tsakanin abu biyu shine alfatqu. Fa fataqnahuma, sai mun ka rabe su. Allahu akbar. Allah ta'ala yayi sammai, yayi kasai, ya rabe a tsakankaninsu.
A sararin samaniya akwai hanyoyi, akwai abubuwa da yawa da Ubangiji subhanahu wataala ya halitta. Haka a cikin kasai Ubangiji subhanahu wataala ya shimfiɗa ma ɗan adam dukkan abun da yake buƙata subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, "Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin." Mun sanya ma'ana rayuwar dukkan wani abu daga ruwa. Waja'alna, malumai sun ce wa khalaqna, ba mun saba, mun yi halittar dukkan wani abu mai rai minal ma'i, daga ruwa. Hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin Al-Musnad kinsa, Aba Huraira radiyallahu anhu ya ga manzon Allah, dan shi yana kwaɗayin tambaya, dan shi Allah ya bashi ilimi na hadisi. Duk abun da wani ya manta bai tambaya ba, to Aba Huraira radiyallahu anhu yakan tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya ga manzon Allah ya ce, "Ya nabiyallah, duk lokacin da na ganka nikan ji daɗi, sai in ƙara imani, in samu natsuwa da jin daɗi. Annabi, ka bani labari game da dukkan wani abu." Sai annabi buɗe bakinsa alaihi salatu ya ce, Allah ya halicci dukkan wani abu minal ma'i, daga ruwa. Waja'alna minal ma, aya da ke fassara ita ce cikin Suratun Nur da Allah ta'ala yake ba da labari.
وأنزلنا من السماء.
Wallahu khalaqa.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه.
Na'am.
ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع. يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Kaga halittar dukkan wani abu minal ma'i, daga ruwa ne. Ba a iya raba ɗan adam ko dabba ko wani halitta da ruwa. Azumin ma ba abun da ke wahal da mutane kamar kishirwa. Wani na ce shi yunwa ba ta damuna, kishirwan nan. To dama wa yunwa ke damuwa in ba su waɗancan ba masu ciye-ciye? Rishin ruwan nan shine ke takura ma ɗan adam. To kishirwan nan, saboda ɗan adam in yayi shekaru ko kwanuka da dama ba ruwa, je sahara ka ga matattu, in ka yi bincike rishin ruwa, ga abinci, abinci kaɗai bai rayuwa, sai an haɗa shi da ruwa. Wani ma sai ya yi hitsari ya sha hitsarin ɗan uwansa, min babin darura. To wani in baka shiga darura baka iya ganewa, sai ka shiga tsaka mai wuya ta haƙiƙa. Dan shi musulunci yasa ad-darurat tubihul ma'zurat. Kaga duk abu na haram to darura na halatta shi. Duk abun da yake haram. Har malumai sun ce hatta naman mutum ma ana iya ci. Ku bakwai ne cikin sahara, ga yunwa ga kishirwa, wani ya gangara. To yanzu min babu darura sai ku dan abun nan dan ku rayu. Musulunci kenan. Allahu akbar. Musulunci sauƙi gare sa. Sai dan ku tsira, dan kare rayukanku. Yanzu ba mu iya yi, kuma Allah ga ya kamu da wannan darura. Ku tambayi waɗanda an kai yaƙi a ƙasashensu abubuwan da sun ka gani. Allah ya kare mu. Gan mu nemi fitina, kuma gan mu fatan fitina, kuma gakka roƙi fitina. Komi ƙarhin, akwai wani ƙato cikin wani ƙauye kullum kiran fitina yake. Sai ga fitina ta zo malam, babu labarin shi, an shahe shi gaba ɗai, yana jiji da kai. Ina mai iyawa? Allahu akbar. Allah bai son cika baki da jiji da kai. Kai miskini ne. Duk abun da Allah ya baka to akwai sama da kai waɗanda ba su ma san ko an yi ka ba. In ƙarhi ne, akwai wanda wallahi in ya jimƙe ka, ɗan kokuwa komi da ya haɗu da wani siriri ne wanda ya damƙe ci kai, wangawa ga ƙaramci ba ƙiba, amma akwai ƙarhi. Wani gashi da ƙiba, masha Allah, amma da an tunkuɗe haɗuwa zai. To Allah ta'ala shi ke halitta abun da ya ga dama. Likitoci da suke hana mace mai shayarwa ta ba ɗanta ruwa, to yanzu Allah ya tona musu asiri da yawa.
Sun amso kwangila ne daga Yahuda Nasara, kuma ba a yin shi ko ina sai ƙasashen Afirka, baƙaƙen mutane, don ba a son mu, ana hasadar mu, mu yi ta mutuwa. Mu ko likitocinmu ba duka ba, amma yawancinsu ba su da amana. Kun san amanar aiki, duk abun da baka sani ba kuma baka da tabbata a kansa, gakkai ma kowa ko hidda ka za a yi. Ni ban taɓa ganin likitan Nijar ba, babban profesa ko medecin wanda a fanninsa ya hito tele ko a audio ya bayyana ga wata cuta wadda wallahi zalunta ce mutane ake nan gai. Sai lokacin corona mutum ɗai ya yi bayani akan, kuma an ka kai shi an ka rihe shi, ko ba haka an kai ba? Saboda ya nuna cewa asalin cutar corona ba cuta ce mai kama ɗan adam ba, kuma karatunsa ne yana gayin haka kawai an ka kame shi. Ba siyasa ce ba dama corona. Majina abba mu sani ba, tari abba mu sani ba, duk mayunwaci yana tari ba da dole ne. To babbaku da ja mu mun saba, kuma ga rana mai albarka, ga zahi, ga talauci, shi ma yana hidda virus. Duk abun da an ka kirkiro da izinin Allah. To ina corona? Yaushe ta kare? Kawai siyasa ce, an tsara abun ne. Duniyar yanzu kawai hannun Yahudu take. Ko gobe sun kaso bayyana wani abu, wallahi sai sun bayyana. Kuma dole gwamnatoci za a tilasta mu kuma su yarda wa. Kana cikin mota kai kadai da takunkumi, kai kadai wa madibi sama, to ina iska ke shigowa? Kawai ka hana kanka shaƙatawa, gaida juna ma ya zama kamar dan box. Haba, haba jama'a, turancin yayi yawa mana. An ɓata muna sahu, an ɓata muna salloli. Malam sun yi abun da sun ka hana ibada da hajji da umra kawai an karihi. Duk malumman duniya yau sun ba da fatawa haka kawai a yi ta hankuri, cuta ta zo, musiba ta zo, kuma ba ta zo ba. Allah dai ya gafarta muna. Da in ba ya gafarta muna ba, akwai matsala ranar kiyama. Waɗanda sun ka ba da fatawa, shi Allah bai mance ba fa. Kawai bisa son rai. Ta'un nawa an kai a lokacin sahabbai? Ka'idar da annabi ya samu ta'un, in annoba ta sabko cikin gari, ka'ida ce wanda ke cikin garin haramun ya gudu. Ba ka gudu, ka zamna ka yi hankuri. In ka mutu kana mai hankuri, ka je aljanna. Wanda ko yana can wata ƙasa da nan garin da yake babu ta'un, ya ji labarin garinsu akwai ta'un, to dogaro ga Allah tsantsa shine gayya zo a gari. Shi na khalas. Annabi bai hana cewa musafaha, ku bar ba juna hannu, ku sa tazarar mita kaza, ko kun sani, kun yi annabi sani ne. Malam, ga dan uwanka liman bai da dama istawu wa tarasu, to babu tarasu, tafarraqu ne. Wala taqarabu, sallu fi buyutikum. Ka'idar in ana ruwan sama ne, ladannai da yawa ba san wannan hadisi. In ana ruwan sama ne, ga ruwa na faɗuwa ran juma'a, tun lokaci ladan ya sallu fi rihalikum, ya tabbata. Ko a yaƙi ma ana sallah, balle wani korona. Allah gayya maimaita mun irin waɗannan shekaru na musiba da na bala'i. Ubangiji subhanahu wataala ya tona musu asiri. Wata baiwar Allah, jariri na harko ta aihu, an ce sai ta wata 6 ruwa dai haramu, ita kuma ta yarda. Ka sa ko wanda shi likita in yayi magana Qur'ani ne an ka buɗe. Wallahi ba ta ba ɗanta ruwa haka kawai, nono nono. Ɗan malam ya lalace sai da ya rasu. Allah ya ƙara ba ta na biyu, shi ma an tallabo shi ba rai. Likita ya ce lahiya mene? Ce ba mu ba shi ruwa ne. Dan likita ya ce bai san lokacin da ya mare matan mutane, ce ba ce da hankali. Ana iya rayuwa babu ruwa? Jama'a, ana iya rayuwa babu ruwa? Haka kawai wani ya zo kawai shi turanci wai ruwa kaza ne, kaza ne, kaza ne. Waja'alna min al-ma'i kulla shay hayy. Wallahu khalaqa kulla dabatin min ma. Kowace dabba da kuke gani Allah ya halice ta min ma. Mu ma min ma'in mahin. Kakanmu shine daga turba, kuma turban ma sai da an ka hada da ruwa an ka kwaba, kaga akwai ruwa ciki an ka hada. Allahu akbar. To kai ko namiji da mace in sun yi arme, min ma'in dafiq, ruwan nan masu tunkudar juna, asalin su ruwa ne. Daga nan ne ake tattala kaddarar Allah Ɗa ne ko ɗiya, tawaye ne, sai su tabbata cikin ma'aifa. Allah ya turo mala'ika mai kulawa, ya hiddo kunnuwa, ya hiddo kaza, ɗan jaci ne, dogo ne, gajere ne, baƙi ne, kaza ne, makaho ne, kuturu ne, kurma ne. Tun ba a zo ba duk an halicci haka. Kun ba mu ke gaya ma Allah ina son yi tsawo, a shi yake haka kaifa ya sha. Wata 9 in ya ga dama, Shekarau, a bar shi shekara 1. Da babu waɗanga likitoci maragaita, mace za ta iya tallabar ɗanta shekara 1 ba mai hoshe ta, babu césarienne. Su ne Shekarau. In ka ji an ce Shekarau, wanda ya shekara 1 cikin cikin mammarsa, kuma ba ta mutu ba, shi ma bai mutu ba. Yanzu da an huce wata 3 da semen, inna lillahi, sai an yi hoshi. Allah ya isa. Allah ya isa. Ko ba ku ce amin, ni dai na jima ina Allah ya isa. Da waɗanda ke césarienne kin nan, wallahi akwai kiyama. Mace na iya aihuwa da kanta kawai ko fashe, saboda hanya ce, dama ce wadda ake sa mace ga shekaru kankana ba ta iya aihuwa da yawa. Duk matan da ake ma hoshi a Nijar, inda a Turai ne, wallahi ba wadda za a hoshi. In kuna da 'yan uwa a Turai, ku yi hira da su, in mace na da ciki yadda ake kulawa da ita malam. Wai baƙi, sage-femme a gida take iske mai juna biyu, tana ba ta traitement, ba col ba, ko col ya mace, wallahi sai ta aihu da kanta bi iznillah. Hankuri da bibiya, mala ai ta ba ta traitement sai ta aihu da kanta. Saboda cikin médecine faiblesse ne, kasawa ne babba. Shi opération shine ƙarshe wurin médecine. Wanda ya yi césarienne mare shi ya kamata a yi, ba yaba shi. Amma muna cika a wanga ƙwararre ne, ya iya hiɗa. Shi da an kawo mai mace kawai minti 5 ya gama da ita. Ya heɗe. Allah sarki, babu tausayi, babu tausayi. Saboda suna son ga a aihu da yawa, ga a aihu da yawa. To ku ke ci da mu. Inda ku ke ci da mu, ku ce mu bar aihuwa. Ba ku san cin mu ba, ku san shan mu ba. Kuma magani mu ke siye, komi mu ke siye. Kuma a da da an ka kawo kamfani na césarienne, biya a ce kowane hoshi jikka 50 ake ba likita. Gakku aza ba mu sani ba, muna da labari. Duk hoshi da kai kana da 50 000. To ɗan Nijar mai son banza sai programme, yau ina so jikka 50 goma. Duk wadda ta zo ga kuma kawai ku ce ba ta iya aihuwa, a kira miji, wallahi in ta mutu wa kai ne fa, wallahi in ba yanzu kai baka yarda ba, to ku hita ku tai. Miji bawan Allah ba kauye ce to ku washe. Ce ba a washewa. Malam Bashir Shetu, ka san yana da kyau ka zan ɗan birni wa. An kawo matar shi wai santara a washe, ya ce duk wanda ya washe wallahi zan washe shi. Malam, mutuwa ba ta mutuwa, in ta mutu lokaci ne, ba abun da zai samu ta da izinin Allah. Malam ya yi ta kiran Allah. Ga lamba nan, wanda bai kai ka sa crédit ba, kawai ka kira in ka yarda da Allah. Kawai ya karanta waɗansu ayoyi ya ba da race sha, ba a yi minti 2 ba an ka ce ta sabka, ya ce waye heɗe ta? Maragaitan banza. To yanzu ha 'yan bariki kuri suke da césar. Ka ga mace ɗan bariki da ciki ta ce gobe zan aihuwa. Ce gobe za ki aihuwa? Eh, oui, oui, oui. Ashe an yi programmenta. Ce na aihu, ba na ce muku su sun yarda da ai ta hoshe su, da an yi ɗiya huɗu a ce to sasifiya ɗan isa. Sai Allah ya hidda musu dukansu albarka, su zan maragaita. Yanzu ku zo ku yi ta kiran malumai, wallahi malam shekara 10 ban da aihuwa. To Allah shi bai sani ne ba, shi malam ke ba da aihuwa. Da Allah na ba ku aihuwa ba kun ce ba ku gode ba? Ba mutum ke ma kansa abun da yake so ba fa. Rayuwarmu ga baki ɗaya a hannun Allah take. Ɗiyan da kuke aihuwa bayin Allah ne. Rayuwarsu na hannun Allah, arzikinsu na hannun Allah, samunsu na hannun Allah. Duk ma'aihin da ke ganin shi ke kula da ɗiyan, ka mutu ka ga in mutuwa za su yi bayanka. Wani ma bai rayuwa sai bayan mutuwar babansa. Annabi ba marayi ne ba, ya taɓa ganin babansa? Inda maraici musiba ne da annabi Allah bai yin shi marayi. Zaɓaɓɓe ne, sayyidun nas.
Ya tashi cikin maraici, bai taɓa ganin babansa ba, amma ba wanda ya kai sa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kawai ku zo ku yi ta kashi, yalla malami ne, yalla mushe ne, yalla shine alhajin gidan ku, ce wai ya isa. To inda ta ce ya isa, tana zakuwa shirmamma, wai ciwo ke ga aihuwa. To bari arme mana, shi kenan man. Duk wanda ba ta so aihuwa ta bar arme kawai, ki mai da kanki namiji, sa wando da gini kawai, ki raba rayuwarki da maza. Mace na aihuwa haka tana cin dambu da ruwan sanyi ta aihu. To shi kenan, duk wanda bai so aihuwa ka rabu da matarka ta koma gidan, kai ma ka koma. Gaskiyar magana kenan fa. Ma dama kuna saduwa ku ce ba ku aihuwa, haba, in ba hauka ba. Ko kun sha wannan kini, ɗan da Allah ya ce zai zo tahowa zai. Wanda kuma ya mutu zai zo kiyama, Allah ya ce masa, kai laihin mi kai waɗanda sun ka kashe ka? Ce Allah ni ban sani ba, a tambaye su. Ku yi ta hararen shi, ku ce wallahi malumai sun gaya mun. To Allah yanzu ya za a yi? Ya za a yi? Kun kashe halittu, ku tahi wuta. Ba kun kashe su ba? Ku wai 'yan boko, Ingilishin banza, turancin banza. Dan ka iya Faransai, ka iya wani abu ne? Inda Faransai na ci yiwa malam, da baka iske abinci duniya. Ubangiji ta'ala ya ce, "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy." Malam, halitta duk abun da kun ka gani Allah ya halice shi daga ruwa. Ruwa na da albarka, ana maganin zahin jiki da ruwa. Gakku ga laihin mai azumi cikin ƙasar Nijar ko Nijeriya ko Cameroon ko Sudan, akwai zahi ne. Ya sayo fiya wata yana ta zuba, gakka zarge shi. Addini bai zarge shi ba. In baka iyawa, sai Allah ya agaza. Yanzu mutum na mekanisiyan ba ruwa yana ƙarƙashin mota, ka ce ga ya zuba ruwa, bar shi ya zuba ruwa, magani ne. Iyayenmu ma a da kaga ba su yi karatu, amma sun yi daidai da hadisin manzon Allah. In ɗa bai da lahi, sai a zuba ruwa cikin zane a lulluɓe shi, kan ace minti 5 zahin nan ya kau. Saboda magani ne, ruwa suna magani sosai. Ruwa suna magani. Ka sha ruwa da yawa. Mai yawan shan ruwa ma yana jikinsa za su samu sanadarai masu yawa. Akwai wani abu da ake ce ma TC da turanci a cikin jikin mutum, wanda tun asuba ya sha ruwa kamar litar guda da rabi, to ciwon anta da wahala ka samu ciwon anta. Duk mai yawan shan ruwa, hepatitis B dai, bi iznillah sai ka mutu baka da matsalar ciwon anta, saboda ruwa na taimaka. Da ciwon koda, mai yawan shan ruwa illa ce ga wanda bai shan ruwa, balle in ya ci abinci. Zai samu matsaloli da yawa a cikin rayuwa. Na taɓa rikan wani ɗan uwa, watakila yana waje ya zo tafsir. Mun je shiga wurin dokta da hitowa bai huce minti 5 ba. Na ce me an ka ce? Ya ce ruwa. Kawai yana bayyana ga abubuwan da yake ji, likita je ka sha ruwa, khalas. Ruwa, ashe shi ma da kansa ya sani bai yawan shan ruwa. Ku sha ruwa kun ji? Kuma ruwa na sa ƙiba, sai ka aza ko waɗansu abubuwa kake daga shi, ashe ruwa ne. Ruwa na suturta mutum. Sha ruwa malam, kai ta ƙiba, 'yan uba su yi ta tunanin zabbi kake ci, ashe kuma ka bar su a haka. Ruwa masu albarka, Allah ka samu albarka a cikin ruwa.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Allahu akbar.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقي به مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Kaga Allah ta'ala ya sabkar da ruwa masu tsabta, masu tsarki. Ana magani da ruwan sama. Malaman rukiya suna amfani da ruwan sama saboda albarka ce kai tsaye daga wurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a hadari, in ji Aisha, Allah ya kara mata yarda, in akwai ƙura, to annabi hankalinsa fa bai kwance. Abun da ke sa shi cikin ɗaki ya maido shi waje yana kallon sama. Aisha ce la, ya ce a'a, in ba ruwa sun fara sabka ba, hankali na bai kwanta. Wala Allah yadda an kai ma Adawa ne Allah zai ma al'ummata. Annabi ya yi kowa tsoron Allah. To mu ana Allah na nuna mana ayoyi ko akai. Mun koma tura sai dai a yi selfie sama, ɗauki sama ta yi jawur ɗoka. Yalla bala'i ne, kana cikin selfie ka gangara. Kai musulmi, komi aya ce jama'a. Komi aya ce, duk abun da ka gani sama, ka yi nazari irin azabar Allah. Ga duhu nan, kuka ya kamata ka yi. Wai selfie, ku ɗoka souvenir, a sa date da mois da jour yadda sama ta yi. To in kan mutuwa, Allah ka tausaya mun. Kaga annabi in ba an fara ruwan sama ba hankalinsa bai. Aisha ta ce da an fara ruwa sai ya hito waje. Ana san ana ruwa ka ɗan hito, hannunka ya jike ko jikinka ya jike, ka ce Allahumma sayyiban nafi'an. Haka annabi yake, sai ya koma ciki. Kuma in ana ruwan sama duk wata ƙofa ta rahama an buɗe ta. Addu'a ce kawai, ita addu'a. To da yawa suna gafala in ana ruwan sama, mu yi ta hayaniya, mu yi ta hayaniya. Abin da ke samu shuru shine tip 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 tip, sai ka ji wani ya kurɗa ƙarƙashin gado. Shi an maganin mu ko? In ka ga ana ruwan sama an yi shuru to ta buga ce kai. Ba arawa su ce ita ce wa ba su ke tsoronta. Mai sama, ba mai sama in ba Allah ba. Kun ji arawa? Kuma ana iya ce dongo ko ana ruwan sama. Aradu ko? Sai rance da aradu, kai, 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 ka ja mini. Wai ana ruwan sama. Allah ta'ala ya ce, "Afala yu'minun, shin ba za su yi imani ba?" Waɗannan abubuwa da Allah ta'ala yake nuna muna, yake sanar da mu, yake karantar da mu, abubuwa ne waɗanda suke kira zuwa ga imani. Allah ta'ala ya ce, "Waja'alna fil ardi."
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Na'am. Na'am.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Allahu akbar.
وهم عن آياتها معرضون.
Ubangiji ta'ala bayan ya nuna mana sammai da girmansu da ƙasai, Allah ta'ala ya ce, "Waja'alna fil ardi rawasiya." Mun sa a cikin ƙasa, rawasi shine duwatsu masu girma. Akwai duwatsu a ƙasa wanda girmansu ya hi na sama, waɗanda muke gani. Allahu akbar. Saboda me Allah ya kafe ƙasa da duwatsu? An tamida bihim, ay alla tataharraku bihim, dan ƙasa gatta juya da su, gatta tangal-tangal da su, gatta motsa da su. Inda ƙasa tana nan mai sulɓinta, ana iya gini? Ko gini in za a sai an ce wurin ga bai gini, saboda yana da sulɓi, bai da kamu irin waɗansu wurare. Allahu akbar. To Ubangiji ta'ala aikin da ya yi muna kenan don mu bauta masa. Waja'alna, Allah ta'ala ya ce mun ka sanya ma'ana a doron ƙasa, fil ardi rawasiya an la tamida bihim, ay an tamida bihim, waja'alna fiha fijajan subula, mun ka sanya a doron ƙasa hanyoyi masu faɗi masu yulwa, la'allahum yahtadun, dan su shiryu su gane inda za su tahiya. Kaga direba ko wanda ya san gari bai bata, wanda ya tashi daga Yamai zuwa Difa, hanya ke kai shi Difa ko? Waja'alna fiha fijajan subulan, hanyoyi masu faɗi masu yulwa. In ba Allah ba da ɓacewa za mu. Ka tashi daga nan zuwa gidanka kai ɗimuwa, sai ka kira kai ina nike? Batan kai yalla ya taɓa samun ka. Malam sai kai mamaki ka kai wace unguwa ce baka gane ba. Lalle, lalle tsuwa ba tsuwa ne ba. Allah na yi mu mutum haka ne dan ya gane komi na wurin Allah. Wa abbai taɓa batan kai ba cikin ku? Akwai wahala ko? Ni dai na taɓa yi, Allah ramma.
Ni cikin ba saura ma na.
Cikin ba saura ba. Malam sai ka wuce inda kake nema, malam ka kasa sani inda. To wata ran sai ka zamna ka natsu ka samu ruwa ka sha, kai ta la haula wala quwwata illa, sai ka gane kai wata ran batan kai ma wanda ka sani ku huce ga juna baka san shi ba. Malam tambayi direba, za mun taso wa'azi daga Gaya, mun ce ba mu kwana, ashe Allah ya kaddar sai mun kwan cikin daji. An ka ce ga direban da ya san wata hanya zagaye ne, malam insha Allah ƙarhe 1 na dare muna ta zagaya, ba mu ga hanya ba, mu san inda muke. Kuma babban musiba, duk waɗanda muke gani bisa hanya hillani ne. Ka san bi illa ka tambaye shi ina gudura, to ma nan da nan da malamin kai ta yawo, insha Allah sai asuba. Ana zargin direba, kai baka ga, ya ce wallahi na sa hanya, bacewa kawai ce. Dole sai da mun ka kwandajin nan. Kaga haka Allah ya nufa ko? Kuma haka Allah ya kan, Allah ya san dan mi ya kamata mu kwandaji.
Akwai bata. In ka zo wata magama da ka sha kwana nan, to wani gari za ka hitowa na daban. Allah ya sanya hanyoyi, malam, mu gode ma Allah fa. Kaga hanyar gabas ba ta kai ka yamma ko? Yanzu wanda ya tashi zuwa Tilaberi ya kama hanyar Dosso ya ce Allah Tilaberi innaka ala kulli shay'in qadir, tahiya zai ko zai je Difa, sai ya kama hanyar Tilaberi ya ce Difa bi iznillah, Allah mai iko ne kuma ya ce mu roƙe shi. A Allah ya sa hanyoyi ga kowane ƙasa ko kowane gari, kowane unguwa. Allah mun gode ma. Allahu akbar, Allahu akbar. Waɗanda sun kaje Libya cikin Sahara, kun dai ga waɗanda ke nuna muku hanyoyi. Ƙasa ce ma da ka yi tahiya in ka juya bai babu sawun cinanka. Ƙasa Sahara akwai aya. Mala in ka aje mota wai alƙibla da sa'in kun tashi ba ku gane alƙibla sam. Dole sai kun samu wanda da'il ne wanda yake kai ku zuwa ga hanya. Ko annabi da zai je Madina sallallahu alaihi wa sallam, sai da ya samu wanda ya iya sanin hanyar hijira za su, sai da sun ka samu wanda ya san Sahara, shine ke tafe da su manzon Allah, mu tsaya a nan, mu zamna a nan, mu huta a nan, mu huta a nan. Kaga Allah ta'ala ya sanya waɗannan abubuwa a cikin ƙasa, kuma ga ruwa masu albarka, ga isa, ga teku, ga abubuwa da yawa na mamaki wanda Allah ta'ala ya yi muna. Dukansu ya yi su ne la'allahum yahtadu. Wa ja'alna as-sama'a saqfan mahfuza. Allah ya ce mun sanya sama ta zamo rihi. As-saqf shine rihi, kamar runha haka. Runhar Allah ita ce sama. Mahfuzan kuma Allah ya tsare ta, ba ta faɗuwa, ba ta tsufa. Kaga ɗakin gadal ne ko wanda zai shekara 100 cikin mu, ban san kuma ko akwai shi ba. In ya dawo sai ya ga kuna sallah za ku ji wani abu ya pop, ce dali ya tsuhawa saboda tsuha zai shi ma mutuwa. Ƙarhin yana da shekarun da bai aiki, simintin na da shekarun da dole rabuwa zai yi da juna. To samar Allah ba, kun taba ganin ta hoshe ko a ce sama ta fara rawa? Kun taba gani? Allahu akbar. Allah ta'ala ya yi abubuwa diya wanda mai hankali in ya kalla to zai samu aya na bauta ma Allah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Kaga Allah ta'ala ce shin ba su kallo, ba su lura ila al-ibli, dibo raƙumi, kaifa khuliqat, yadda Allah ya halice sa. Kai in ka kalli raƙumi tsawo dai zaka gani ko raƙumi yana da abubuwa na ajaib masu yawa. Raƙumi yana iya shan ruwan da zai iya wata guda bai kishirwa ba, reserve gare shi. Dan shi in ya zo yana shan ruwa sai ka yi mamaki. Sha yake, sha yake, yana da ma'adana, ma'ajiya na ruwa da na abinci. Dan shi raƙumi, wani ya ce annabi ga raƙumi wanda ya ɓace, annabi ya ce wa ya saka? An ce ma bai da yana da abincin shi da ruwan shi tare da shi, ka ƙyale shi, kuma mai shi zai ganin sa. Tumki ya ce in ta ɓace ɗarme, in mai ita ya gani ka ce akwai ta gidanka, ba na MC ba a yi sahur da tumkiyan mutane ko akuyan mutane. Ka san shi MC babu ruwan shi da haramu. Zabon mutane a yi sahur, a ce sahur mai daɗi, ka ɓata sahur da. Subhanallah. Allah ka tausaya muna. Ubangiji ta'ala ya ce afala yanzu ila al-ibil kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufi'at. Sama yadda Allah ya daga ta. Allahu akbar. In kai balaguro cikin jirgin sama zaka ga kamar gargada, kamar dai latiri yadda kake mutu kakar kakar kakar. In jirgi zai tashi, wanda yake bako sai ya hirgita. Allahu akbar. Mamaki, akwai hanya a sama, was sama'i zatil buruj. Akwai inda ko an ce ka leƙa ta taga jirgi baka iyawa, tsoro. Akwai inda direban ma kawai yanzu in ma mutuwa ko rayuwa. Allahu akbar. Akwai inda dole sai an yi a hankali a hankali. Kuma wurin sabkar jirgi shine mafi haɗari, wurin tashi da sabka. Da an zo sabka to akwai matsala, taya tana iya rakewa ce ba ta hitowa, ce to an samu illa, sai a yi ta yawo da ku.
Ku ba ku ganewa, in abun ya kai matuƙa sai a bai a ce wa jirgin na mun dan samu matsala. Mai istighfari yayi ta istighfari, mai bibil yayi ta aleluya aleluya, wanda ke da Allah kuma ya ce ya hayyu ya qayyo. Wani sun hito umura, sanadiyar ajalinsa kenan. Wani latti sun gama umura za su sabka, an ce akwai iska, jirgin bai sabka, su koma Senegal, su wulgo su zo. Malam, cikin wulge-wulge jirgi ya faɗi da su. Kaddara ce. Akwai masu gidajen da ba su son balaguro cikin mota don tsoron mutuwa. A sama ma mutuwa ta yi sauƙi. Bature ne ya ce wai abubuwan da ake shiga a yi balaguro wanda dai yana da tabbata wai shine jirgi. Gaskiya ni ban yarda da wadda magana ta ƙasan nan ta yi sama. Wallahi ba filisir ne ba, ra'ayinsu ne, amma ni ban yarda jirgi a jirgi bai da tabbat. Jirgi da an samu haɗe mota ana iya samu haɗari ku sabka ku kira, to can wa zai sabkar da ku? Babu shi. Allah dai ya tausaya muna. Subhanahu wa ta'ala ya yi abubuwa da yawa don ya nuna muna ƙudurarsa. Wa ja'alna sama'a sakfan mahfuza wa hum, amma su kahirrai, an ayatiha, game da ayoyin da Allah ya yi a cikin sammai da ƙasai, mu'ridun, suna kau da kai, ba su kalla su lura da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga ya samu cikin su, Allah ya samu cikin waɗanda muke wa'aztuwa da ayoyin da Allah ya yi. Ga sunan, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahar. Allah shine ya halicci dare, gashi nan muna ciki, shi ake ce ma dare mai ba maras lahiya tsoro. Ka san maras lahiya cikin ini ana ganin shi yana gani ya fi samun nasuwa. Da an yi duhu kun yi kwana, wani sai ya tadda ku, kun yi kwana kun bar ni, dan shi bai iya kwana. Da ya rumce ido ya ga kamar alamun mutuwa, ya yi ta tadda mutanen gida. Da ya ga sahe ya waye sai hankalin shi ya kwanta. Kuma an yi yawan mutuwa cikin dare fiye da sahe. Ka je hospital ka gani, duk wanda ya zamna hospital tsawon wata guda zai ga mamaki. Allah mai tausayi ne. In lokacin zakkuwa ganin marasa lahiya kai, sai kaga kamar an samu su wani abu na tashi. Malam, ana gama visit sai kaga ciwon ya komo. Wallahi tsakanin karhe 10 na dar zuwa asuba wani ihu kake ji hospital wanda da rana babu shi, saboda tausayi na Allah. Da rana sai kaga Allah ya sabko musu barci, in ta yi barci, to da dar malam babu barci. Sai ka ji an ɗauko gawa tarko ana jace, wance ce cikin ɗakin kuma ka wane ya mutu, wanga ya mutu. Ka tashi asuba dukka dibi gadajen duk sun gangara. Wani ya taɓa sallama kansa daga zuwa wurin dushi yayi ta ya bar musu, to kowa ya mutu ban da shi. Subhanallah. Dan adam, dan adam abun tausayi ne wallahi. Kuma ko kai ne wa gudu za ka yi, komi imaninka, to abokanka duka da kuke hira duk sun tahi, sauran kai kadai kuma tahiya za ka yi. Shi kawai daga tahiya bai hito ba ya koma gida, sai da ya kira ya ci shi ya sallami kanshi. Allah ka tausaya muna. Allahu akbar. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahar, ya halici dare, ya halici ini. Dare kuma litaskunu, dan ku samu nasuwa, ku yi barci. Allahu akbar. Ini kuma kowa ya nemi halal. Wani na razare inda halalkinsa take ba tsora, wani ba tsora ya koma feyi ba da an kare, sai kaga waɗansu na hito, waɗansu na shiga. Shi wanga ya rena sana'a, shi ya ce can adda. Allahu akbar. Inda kan rena wanda ya zo samu zai shi inda na bari ramin zinariya da kace babu komi ka rihe, wani ya zo kawai sai ya samu zinariya kilo 80, ya samu miliyar. Ci inna lillahi, wallahi rijiya ta ce jiya jiya na barta, dan baka da rabo ne. Kowa da inda Allah ya ce zai samu abincinsa. Sana'ar wani shine kasawa da faduwar wani. Allah ramma na yawan maimaita, kuma haka ne. Inda dubara ke sa a samu, sai kai dubara jiya, yau ka maimaita ka ga shiru, ko ba haka ne ba? To dubarar yau da ka samu, bari gobe ka yi ta ka gani, sai ka ga sam sam sam.
An rihe ƙohohi, kuma dubara ce ta jiya kuma ka samu. Yau ga dubara, wani da ihu yake talla kirari. Ga kwai ba a sai, wani bai ihu, kawai yana tallaba da kwan. Kai mai kwai taho, kai da ke ɗaga murya ce ba kai an kai kira ce, a wanda muke kira ke ga. Samu daga Allah ne jama'a, kuma ba ƙarhi ke bada ba. Inda ƙarhi ne da duk alhazan da sun ka ƙi rage shinkafa, 'yan dakon nan malam suna iya ɗarme su wallahi. Dibo alhaji, wani bai da ma lahiya, wani da ƙwaya yake halitta, yake rayuwa, afwan. Da ƙwayoyi ne, na sahe daban, na marece daban, na kaza. Shi ɗan dako gashi nan dogo ƙato, masha Allah. Sai ta ga ana ƙirgon miliyan, Allah sarki. Wani alhajin ma wawa ne, wallahi, sam bai da hankali. Ina ruwan Allah? Wani ya yi shi secrétaire da shi ya yi tattali, économie, iktisadi, wai tattali arziki ya yi karatu, kun babu arziki. Ya yi karatu yadda ake ajiyar dukiya ta bunƙasa, Allah yake bashi. Wanga shi bai masa hanyar économie ba, sai Allah ya ta bashi. Dole ka zamo mai yaro, kai mai iya tattali, ka samu jikka 100 har ake kwana 10 da tattalinka da iliminka duk jikka 100 ta ƙare. Shi ko wanda bai karatun gashi na abun bunƙasa kawai yake. Rowa musiba ce, kun ji? Ba karatun tattali ne ba, wai ba ka yi programme ba, ko shan ruwa ba ka yi programme abokinka ba, dan tsari ne gare ka cikin rayuwa. Dala ba a kashe ta a banza. Wannan jahilci ne da turanci. In kuɗi ba a kashe su ba, ba su da unhwani. Unhwanin kuɗi su ne a kashe su. Ka shiga kasuwa da kuɗi, ka yi ta kallo, ka ce, "Ina son tsuwa kuma ina son kuɗi na," kana samu, ba su yi ma unhwani ba. Kuma in kan mutu fa, waɗanda kake ganin za su tausaya masu bajewa za su yi. Wallahi, banza ta samu, giwa ta faɗi. Wani an zo rabon gadon babansu sun ka ce ma malam, "Kai, babanmu kuɗi yake so wallahi." Wai ya mutu ana rawaici, baban yana son kuɗi wallahi. To ya mutu ya bar su. In an taɓa 100 musiba. Allah ya raba mu da rowa. Wai wani marowaci ne suke fada tare, duk marowata ne. Ɗaliban da yake koya musu rowa sun ce, "Oga, wai lokacin da in ya kai za mu takura ma, alamar da za mu iya gane mun shiga haƙƙinka." Ya ce, "Da kun ji na ce a hiddo abinci, to lokacin tashin ku ya yi. A kawo abinci shine alamar za ku takura min in kun zamna." Sun ka ce, "To mun gode oga." Duk marowata ne fa. Wani marowaci yana wa'azi ne, ya ce ba a wasa da kuɗi fa. Hanji ba duk abun da suke so ake ba su ba. Ya ce shi wataran wani mai lemu ya wuce hanji, ya ce a ce zamna hakkuru, ka bar kuka, ba ka sha wannan lemu. Wani alhaji da lubbatu yake karyawa, lubbatu da kuɗi wa. Yaron shi ke kari na ƙwarai da hanji, wai ya kira yaro yana yi mai wa'azi. Ka san akwai wa'azi marowata. Haka Allah ya ce, allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Allah yayi gaskiya, akwai su fa. Marowaci ne kuma yana wa'azi akan kubar, wallahi kaga jama'an nan da ka talauce ba su ƙara zakkuwa. Shi bai san ajiya ce tsakanin bawa da Allah ba. Ya ce ma yaro, "Kai, kai, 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 miliyon kinka ba su kai ba fa, lubbatu albarka gare ta ruwa." Ya ce, "Ni ma da kake ga lubbatu nake ka bar kari da jika, inna lillahi wa inna, jika ta yi yawa." Kai, wallahi rowa musiba ce. Rowa ba ta da albarka. Kuma rowa kamar ka fuskanci fushi ne na Allah. Don marowaci ya tallata dukiyarsa ne daga hasara da musiba. Don kowace safiyar Allah mala'ika guda na, "Ya Allah mai hanawa, ka turo mai bala'i." Kuma Allah ya ce ya yi addu'ar. Kowace safiyar Allah mala'ika yana, "Ya Allah mai ajewa, mai ɗarmewa, ya sa ƙuriya, Allah ka turo bala'i." Sai ya turo bala'i, mota ta faɗi can, hasara ta yi nan, ɗan shi wanda ya so ya samu wani cuta ƙarama, a hiddo mai faktir na miliyan 5, a ce sai an yi Maroc da shi, ashe bai kai hoshi ba, sai an je can doktor ya ci, kuma kuɗin an canye, a ce bai kai intervention ba, kuma an yi hasara. Wanda kuma yake bada, Allah zai sa mai albarka. Mala'ikan gudan na, "Ya Allah mai badawa, Allah ka maida mai gurbinsa." Ga watan badawa fa, wanga wata alhazai ku cire black mark, ku je ku hiddo, ku buɗe asusunku na banki, ku shiga cikin danginku, Danginku ba mu ba, dan ga wai ce ku je danginku. Kun gane ko? Kana da dangi talaka mana ko? Dan Afirka zai ce shi duk dangin san mawadata ne. Haba kai ko. Wani wanshi, wani yayarsa ta ciki, rabanta da ci nama, sai dai Alhaji na da kuɗi, amma ita nama da ta ga hawaye na fara zuba ana ba a kyauta ba mana, ba a kyauta ba. Shiga cikin dangi ku nemi aljannar Allah. Ku yi ta badawa ku ga albarka. Kai, sadaka na sa lahiya. Lahiya dai da ake nema, wallahi sadaka dan Allah na sa a samu lahiya. To ka san sadaka matsala gare ta, kana ce za ka yi, shaidan kuma ya zo ya ce bari, bari, jiya ma ka bada fa. Wallahi in ka biye su talakawa na, kuma suna zagin ka, wanga shi zagin da ka bashi zagin ka zai, kuma bai gaya ma kowa ka yi mai. Shi ne ke sa alhazai sai ka ana ta zagin dangi, wanga bar shi mugu ne, ko an bashi bai godewa. Allah ka tausaya muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam, da za mu karanta tarihinsa cikin Ramadan, dama kullun cikin kyauta annabi yake. To cikin Ramadan malam, subhanallah, duk abun da ya shigo hannu hita yake yi, alaihi salatu wassalam. Shi gobe babu ruwan shi da gobe. Mu ne ke tsoron gobe, bari har gobe ta yi, tana yiwa ba ka ganin gobe fa. Duk ajiye-ajiye da muke nan gai duka na ƙarya ne fa, wallahi da ka mutu sun zanna magada. Sun zanna magada. Waɗanda sun ka mutu sun ka bar kuɗi, kun ga yadda matan suke shaƙatawa ne. Sabon ango talaka da bai san kuɗi, an baje mai kuɗin wani da ya yi wahala. Daɗin ci gare su ko kuɗin da baka nema ba. Wani gaye, na taɓa ba ku labari, ya zo cin nama wai wani Alhaji mako motsolo yana son nama, ya ce a ɗan saka ci sannu sannu dan gaye ƙare da gaugawa. Ya ga wanga masha Allah, da ka gan shi ka san fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ya ce a sa kilo guda, a naɗe guda na gida ne, ya buga ya ɗan sha. Alhaji ya ce mai na wanga wane ne kilo guda? Shi wai na so. Mai naman kuma ya ce ka san Alhaji wane abokin to da ya mutu matar shi ƙarama, shi ne mijinta kawai. Ya ce ma mai nama samin kilo ka gani. Mutum ya ci tun da rashi. A bari ci kashi ita ashewa. Wallahi kana mutuwa hajiya za ta ce wallahi ni dai ban hita armiya ba, kuma samu za ta yi, kuma ba ta son mawadata, talaka take so. Wallahi ai ta wasa cikin kuɗinka, baka sai aljanna ba, wani na can yana ɓanna ciki. Allah ka tausaya muna. Ibadar kuɗi wahala gare ta, sai wanda Allah ya sare. Kuma mu ma mu saba tun yanzu, kun ji ko? Tun baka samu da yawa ka saba, sabo ne. Ka iya cire cikin salarkinka, kana bi cikin dangi, wata latti zan, inna wata ya mutu ga ɗan jikka 2. Za ta yi ta sa ma a kaga ka saba, a ce salar na mutum ɗaya ne, sai kaga ka cille kan ka fara cin bashi, babu albarka. Duk kuɗin da naka kaɗai ne babu na wani, malam, babu albarka ciki, balle cikin al'umman mu da muke. Abun tausayi ne, akwai cikin kannanka da waɗansu makusantanka wallahi da yunwa suke kwana, kuma wani bai iya roƙonka, kuma yana bin ka haƙƙi. Magabatan ƙwarai wai abokai ne wa, abokin yana da yammance bai kula da abokin, sai da aboki ya buɗe baki ya ce ramce nike so, ya washe da kuka. Ya ce abokina layi dan na ce ina son bashi, ya ce a'a, haƙƙinka ne, na yi kunya, na kasa gane kana da buƙa sai da ka yi bara kan roƙe ni. Ya tattaro duk kuɗin ya ce ɗoki naka ne, na baka fi sabilillah. A ce abokina muna tare bai da ban gane ba, ina mu wani abuta. To mu ya muke? Kana ga ce to sai hankuri, ka san garin, ka san yadda garin yake, kuma kai garin abu ɗaya yake. Wani bawan Allah mammashi ke likita, kaga shi ya mance, sai ya kira abokin shi, wallahi an kawo ordonance, ni kuɗi na duka sun kare, abokina banda. Kai, abota ta ƙwarai akwai amfani gare ta. Abokin ya yi shiru, ya ce jiran ni. Shi tunani kawai dan yana so abokinsa waya shi ya cire layi. Cikin gaugawa ya je ya yi wantarar waya. Can abokin ya ga an jima. To dan shi mu yi hankuri, kun ji, in ka kira mutum ko kuna da alkawali kai, balle yanzu rezo bai da kyau ha, ga kai zagi dan Allah. Wallahi tana yiwa rezon bai da, kaga mugu ya kashe waya dan sai mutum ya zaga.
Kana zagi gashi ya hito, sai kai kunya. Mu bar gaugawa. Wayar ga matsala gare ta, kana iya kira babu réseau, kana iya kira mutunan bai nan gaji. To shi ko ya ɗan damu, ya ga lokaci ya je, yana kira yanzu indisponible. Ce yanzu abokina haka zai min, ya ce yana ashe shi wayar ce ya saida. Sai gashi ya zo, abokina ina ta kiran ka da, ya ce yi hankuri, wayar ce na je na kasuwa na saida, ga kuɗin waya, a yi ma inna magani. Ba Allahu akbar ba. Ka gane saƙon? In abokinka, kana iya yi ma abokinka haka? Allah ka tausaya muna. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan-nahar wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahu. Allah ya halicci rana da wata, kuma dukkan suna cikin falak, hanyoyinsu da suke iyo suna tahiya. Ba rana, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Kun taba gani a ce lokacin faɗuwar rana ya kai, rana ta makara ba ta zo ba? Bai yiwa. Hausa ke ce rana saki bawanki, a rana baiwa ce ta Allah, wata kun bawan Allah ne. Wa kullum fi falaki yasba, hanyoyinsu ba su haɗuwa fa, kowane yana da hanyar shi ta daban wanda yake tahiya. Rana, annabi ya ce in ta faɗi kun san inda take zuwa? Sahabbai sun ce Allahu a'lam. Annabi ya ce zakkuwa take har al'arshin Allah.